Ya ku ‘yan masu girma, a yau hutubar mu tana bayani ne akan ‘ya'ya da Allah madaukakin sarki azurta mu da su. Sai hutubar take kara sadakar da mu cewa amanoni ne a kanmu, ‘ya'yanmu amana suke a kanmu. Dole ne kuma kowa ya tsaya tsayin daka wajen sauke da isar da wannan amanar yadda ya dace. Sai ta buɗe da kiranmu bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da wa manzo Allah sallam salati, da cewar ina wa kaina da mu gabaki ɗaya wasiyar da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki da kuma yin riko da shiriyarsa, shiriyar da Allah madaukakin sarki ya mana ba don ya ga wani abu a gare mu ba, ya mana kyautarsa. Tsoron Allah madaukakin sarki da yake garkuwa ne ga dukkanin fitintinu ga baki ɗaya. Tsoron Allah madaukakin sarki tanadi ne da katanga daga kowane irin jarrabawa. Tsoron Allah madaukakin sarki kariya ce ga mumini daga azabar Allah madaukakin sarki da hushinsa a gobe kiyama. Allah ya kare mu daga azabarsa. Lallai ya kyautata zance wane wanda ya fassara tsoron Allah madaukakin sarki da cewa alkhawfu min aljalil, tsoron mabuwayi, wal'amalu bitanzil, yin aiki da abun da aka saukar. Duk abun da Allah madaukakin sarki ya saukar a cikin Alkur'ani ne ko wanda aka wa manzo Allah sallam wahayi kai tsaye, yin aiki da su alama ce na tsoron Allah madaukakin sarki. Warida bil qalil, yarda da kadan da Allah ya wa mutum. Duk abin da Allah ya ba ma mutum, kada ya ringa duba zuwa ga wanda kuma ya jarraba da mai yawa. Ka yadda da kadan ɗin nan da ya baka alama ce na tsoron Allah madaukakin sarki. Wal isti'dadu li yawmin rahil, mutum kuma ya kasance yana tattali da tanadi da kimtawa domin yinin nan na yin tafiya, yawmin rahil, yinin nan na yin tafiyar da ba daga wannan tafiyar ba wata tafiya kuma. Lallai Allah madaukakin sarki da kansa ne ya mana wasici, ba mu kuma wannan al'umman ba kadai, hatta al'ummomin ma da suka gabace mu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wannan ita ce wasiyar da Allah ya wa bayinsa ga baki ɗaya cewa su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa ba a samun nagartaccen al'umma ko kuma samuwar al'umma nagartacce ana gina shi ne daga gidaje na ƙwarai. Gidaje na ƙwarai suke samar da al'umma nagartacciya. Gidaje na ƙwarai kuwa ana gina su ne akan mataye nagari na ƙwarai, ana gina su ne akan mazaje nagari na ƙwarai, domin inda ake kurakurai tun daga wajen zabar wanda mutum zai zauna da shi, daga wajen ne ake samun kurakurai. Allah dama ya gaya mana cikin Suratun Nur: al-khabithatu lil khabithin wal khabithun lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibun liman lit tayyibat. Tun daga wajen shi yasa manzo Allah sallam ya mana tsokaci da nuni, idan mutum ya tashi zabar mace abokiyar zama, ababe guda huɗu ake dubawa. Tunkahul mar'a li arba'in: li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa lidiniha. Ababe guda huɗu su ake dubawa, amma a ƙarshe cikin guda hudun sai manzala sallam ya ce fadhfur bi dhati din. Kai innan yana baka shawara ka nace ma ma'abuciyar addini, ma'abuciyar addini da ta sha tarbiyyar da ya dace, nagartacce tatacciyar tarbiyya. A yayin da kuma aka sami wani ya zo zai auri diyarku, sai a manzala sallam ya yi nuni da abubuwa guda biyu ake dubawa. In ja'akum man tardawna dinahu wa me wa khuluquhu. Addini da tabi'a su ake duba idan namiji ya zo zai auri diyarku. Ba daga wani gida ne ba, ba daga ba kuɗi ba, yaya rikonsa ga addini yake, yaya tabi'unsa yake, sauran kwalliya ne. Amma ijiye wa'annan a gefe shi yake jawo mana mafiya yawan matsalolin da muke fuskanta a yau. Sai manzo Allah sallam ya ba da shawarar a yi duba zuwa ga ma'abociyar addini don kada mutum ya zo yana ta nadama a ƙarshe. Allah ma da kansa cikin Suratun Nisa ya ce fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Idan har mutum ya tashi zaɓen wacce zai zauna da ita, ko ka tashi nema madiyarka namijin da zai aure ta, lallai ka yi duba ka tace ba daga wani gida ne ba. Duk in daga gidan ne, ba wanda zai rasu har sai an ba shi abin da aka yi mai iyaka na kasonsa na arziki a nan duniyar. Ka auras gidan biloniya ne, amma kullum suna cikin talaucin imani. Arziki baya dawwama. Abunda kawai ke dawwama shine wanda Allah ya tabbatar da shi akan wannan tafarkin cike da imani. Ya ku yawa masu girma, lallai ‘ya'yanku da Allah ya azurta ku da su amana suke a kanku, ku fa abin tambaya ne a game da su. Abun da aka ba ku kiwonsu ne aka sanya a karkashinku. Arrajulu ra'in fi baitihi, lallai mutum a cikin gidansa an sanya masa ababen da zai kiwata su, iyalansa da ‘ya'yansa. Mas'ulun an ra'iyyatihi, shi innan fa abin tambaya ne, yaya ya gudanar da rayuwarsu, yaya yayi game da rayuwarsu, inganta rayuwarsu, ba ci kadai ba, ba sha kadai ba, hatta shauran abubuwan da kan sanya mutum ya zama kammalalle cikakke Abun tambaya ne, amana ne a kan iyaye, musamman a wannan zamanin da muke cikinsa a yanzu, zamanin da fitintinu sun kewaye mu. Ga munan dama kai cikin fitina, hagun ne fitina, gaba fitina, baya fitina, ko ina fitina. Fitina kan titi, fitintinu a makarantu, a makarantu a yau da na kwana da na je kaka dawo, fitintinu ta ko'ina. In ka ji labaran ababen da ke faruwa a makarantunmu a yau, sai ka rasa ina za mu, ina za mu. Kai a gida kana kokarinka, amma kana tura abin aihuwarka makaranta kuma a je a kwaso wani abu can daban. Kuma bai yiwuwa mu ce ba za mu tura su makarantan ba, amma mu kasance masu kula da lura da bibiyar abin da yaran in sun dawo suna aikatawa. Kai, fitintinun nan ma a yau har gidajenmu ba mu tsira ba. Ga fitintinu daban-daban sun shishigo mana cikin gidajenmu, musamman wannan wayar, wayan nan, wayan waya. Kai ka je ka yi kwadago ka dawo ka gaji, kana bacci a dakinka, kana minshari, baka san abin da ke faruwa ba. Karfe 3n dare, ƙarfe 4n dare, yara suna can cikin dakunan su ba bacci suke ba. Fitintinu ta wa'annan abubuwa na intanet wacce take ɗauke da dukkanin shewora daban-daban ta shishigo mana da su cikin gidajenmu. Sharri na kallo, sharrora daban-daban na ji, sharrora daban-daban na karantawa, ga yanan duk. Za ka ga mu ne kuma da kawunanmu muka ɗauki kuɗin muka kuma saya ma yaran hada kuɗin data. Ka ji yaro cikin sati ɗaya ya gama da 10 gigabyte, 20 gigabyte. Mene? Yana downloading wannan, ya yi downloading wancan, ya yi downloading wancan. Kai kana can, wa huwa ala firashihi, yana kan gadonsa, kai kuma kana can gefenka. Mafi tsanani a wannan, hatta matayenmu da 'ya'yanmu mata, kai kana tunanin ga sunan tare da kai a cikin gida, amma kuma tunaninta, hankalinta, mutuncinta, komai nata ga ya can a waje. Suna cikin dakunansu, ta shiga cikin bayi. Wani lokaci idan ita kadai ce, ta ɗau wayar, ta ɗauki hotonta da tsiraicinta gaba ɗaya ta tura duniya. Mai yiwa don ta ga wani wata tarin ita ma ta yi. Hanyoyin sadarwa wayanda suke rusa mu, wayanda suke yakar wato hankulanmu, tunaninmu, kwakwalenmu, tabi'unmu, addininmu, akidarmu. Amma kuma sai ka ga mafiya yawan wa shina ba mu damu ba. Rashin damuwan nan shine fa abun da abokan gaban musuluncin dama ke buƙata. Ba wai za su zo ma yanzu su ce ka yi kaza, ka yi kaza ba, a'a, wannan wayan, wannan al'amarin sun gama aikinsu. Ga ba wai za su zo nan yanzu suna yakar mu da takubba ba, da bindiga ba, duk da cewa na bindiga ma ba tsira muka yi ba. Ghazaukum la bisalahi fakat, ba da bindiga ko makami kadai ba, ga yanan da tunaninmu, da tunani yakar Tunaninmu da kwakwalenmu da hankulanmu da abubuwa daban-daban da suka shigo mana da shi da a da ba mu san su ba. A yau za ka ga mafiya yawanmu sun damu ne kadai da rayuwarsu na nan duniyar, sun damu ne kadai su je su kashe dare suna zaune ana hira har 12n dare, har ƙarfe 1n dare, har ƙarfe 2n dare, ana shan shayi ana hira. Da yawan yi nan yi can, mutum ya baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, kullum cikin tafiye-tafiye. Ku sani, wayannan 'ya'yan da Allah ya ba mu su, su ne fagatarmu, tarbiyyarsu da kulawa da nagartarsu da ingancinsu su ne fa abin alfaharinmu kadai. Idan har muka yi watsi da tarbiyyarsu, muka yi watsi da nagartarsu, abin da zai sa su zama nagartattu a cikin al'umma, muka yi watsi da su, lallai mun wa kanmu rayuwarmu. Kaga mutum ya tara kuɗin nan da ka yi can ka yi can kake neman tarawa, har ba ka da lokacin monitoring da supervising ɗin yara a gida. Kaga wani lokaci ga kuɗin amma bai da amfani. Ga ka tara, ka tara, ka tara, amma kuma a ƙarshe ya zama wa mutum bala'i. Shi yasa dole mutum ya zama a yanzu abokin 'ya'yanmu, amma ba iri abokin nan kuma da ba za ka iya tawata ma yaro ba. Su ka zama abokin shawararsu, ka zama mai tambaya da bibiyar mene suke a kayi. Wani lokaci kawo waya, ko ba su ma shina ba, ɗauko waya. Waɗansu za ka gama sai sun sa pin da sauransu, lokacin da ba su a tsammani, zo buɗe man wayanka, sai ka kakkalla abin da, domin su ne a yanzu 'ya'yan waya. Mafiya yawa mu kawai aro muke yi. Abun mamaki, hata yaron da bai iya fadan komai ba a yau yana ɗaukan wayanka, za ka yi mamaki inda zai shiga. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka sha mamaki inda kai baka san ma yadda ake shiga wajen ba, shi tuni ya shiga. Bai fa iya magana ba, bai iya magana ba. Da haka dole ne mu yi taka cancan, dole ne mu ringa lura da bibiyar. In ba haka ba, gidajenmu kawai za a ce gidan musulmi na ma fanko ne, ba komai a ciki, an ga an gama. Ka ce yaro ya zo yi karatun Kur'ani, yana ma ta'ata. Mu ringa lura da 'ya'yanmu, mu ringa bibiyar me suke aikatawa, mu ringa rikonsu zuwa masallaci. In za ka je masallaci, je ɗakin matasan nan waya ku taso, suna bambami, suna surutu, ta da su. Domin idan baka yi haka ba, sai wasunsu bayan ƙarfe 9 za su yi sallah subahi a gidanka, don sun kashe dare ba su yi bacci ba. Baccin ba zai zo masu ba sai ƙarfe 4, 4:30. Da haka idan kai ba ka jajirce ba, haka za ka kai ka bar gida ka je masallaci, ‘ya'yanka suna gidanka suna bacci. Ku ringa rikonsu zuwa ga darussa, wato karatuttuka da ake yi a masallatai. In za ka je mutahi, tun bai gane komai ba, shi ma ka buɗe littafi, shi ma ya buɗe. Amma mafiya yawa mu ma mun guje ma karatuttukan da ake yi a masallatai, mun guje ma karatuttukan da ake yi a masallatai, ba ma zuwa. Idan kuma ka ga mutum ya zo masallacin ana karatu, sai ya ce ba zai zauna ba, sai ya zauna ya tsaya kan malam. Ai lokaci shi yake dubawa, shi yana duba lokaci. Malam ya yi sauri ya gama karatun shi. Malam ya yi sauri ya gama karatun shi, lokaci ya yi, kada a tsawaita. Kuma mutumin nan Zai iya zuwa wani waje ya tsaya awa 3, awa 4, hatta sallah ba zai iya zuwa ba wai don kada zuwa a kira shi. Wallahi mu ji tsoron Allah. ‘Ya'yanmu ba ma mu kadai ba, mu ringa riƙon su zuwa masallaci da halartar wajen karatuttuka. Mu ringa sanya su suna zama da mutanen kirki, mutane nagari, don su ringa jin bayanai da maganganu na arziki, su kuma tarbiyyantu da mafiya kyawun tabi'u da halaye. Ya ku yan'uwa masu girma, abun da ya sa muke kara kiranmu da mu lura da 'ya'yanmu, Allah madaukakin sarki ne fa da kansa ya mana umarni da mu kare kawunanmu da ra'iya da iyalanmu, mu wa kawunanmu katanga, mu wa iyalanmu katanga daga dukkanin wani irin sharri da aikin ashar. A ga idan yaro ya je aikata aikin ashar, ko ba ko ba kai baka aikata ba, za a je dan gidan wane, ko wannan ma ya taba ka, ko ba haka ba ne? Ko wannan ma ambatan sunan gidan kuma ya taba ka. Wasu 'ya'yan a yau sun gagare iyayensu, har ya kai ga ma iyayen da kansu in an kama yaro sai su yi ta murna, wallahi ma ji a ijiye shi na gaji. Rashin kula da sauke wannan nauyin kan sa 'ya'ya a yau su je suna kisan iyayensu. Don ka nuna ma yaro kashe kuɗi, baka yi tarbiyyarsa cewa kuɗin nan ba bakin komai ne ba. Da haka shi kullum kawo ne, kullum shi kawo ne. In ka ce babu, wata ran ma yaro ya ce to babu nan ma baba a bani. An gane? Idan kai talaka ne, ka ce ba ni kaza, ka ce babu, ba ni kaza, ka ce babu, ya ce baba babu nan ma ba ni shi a yau, shi nake so. Wayanda kuma kullum kana basu, kana basu, kana basu, duk abin da ake cirewa karewa zai yi. Allah ya mana umarni da mu kare su daga wuta ta hanyar nisantar da su daga dukkanin wani abun da zai fusata Allah. Duk wani abun da zai fusata Allah madaukakin sarki, to mu nisantar da 'ya'yanmu daga gare su. Lalle Allah ya mana umarni, ya kwadaitar da mu, ya sanya mana mu yi ta ƙoƙari a koda yaushe wajen ɗora 'ya'yanmu a kan duk wani aiki na alkhairi. In ka saba ba da sadakan ma, wani lokaci don yaro ya san cewa bayar da sadakan na da kyau, sai ka cire, in kai ka saka naka, ka ce kai man ka je ka saka. Kaga ka koya mashi me bayar wannan da daɗi, kai ne kake jin zafi. Bayar wannan duk lokacin da Allah ya ma buɗe ka bayar, sai ka ji ka ji daɗi. Don dukkanmu kuma mu ringa samun ji daɗin nan ne ya sanya mukan ma fadakar, muna idar da sallar juma'a sai mu kara tunatar da ku cewa ku bayar, don bayarwa akwai daɗi. A cikin kiran da Allah ya yi mana yake cewa, ya ku wayanda suka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun, ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuwa kawunanku kariya, ku imma da iyalanku, kuwa kawunanku da iyalanku kariya daga wuta naran. Kaga ya zo da shi da indefinite article na kira, wani irin wuta ne ba mu sani ba, don ya kambama mana, ya kambama wannan wutar, kowa ya daɗe yana tunani. Kana kewayawa naran, Haka Allah ya ce ka gina katangan. To ne katangan za ka gina da baka ma iya iyakance yanayin wutan ba? Kaga sai dai ka yi ta gina katangan. Haka Allah ya ce. Sai ya fassara mana wutan nan makamashinta su wane? Wa quduha nasu wal hijara. Wa quduha nasu wal hijara. Mutane ne da duwatsu su ne makamashin wannan wutar. Allah ya kare mu daga kasancewar makamashi ga wuta. Sai ya ce wannan in har mutum ya shiga, masu tsaronta ba irin masu gadin na yau ba da kake ba 5,000, da haka yin sun sami wanda zai kawo ma hari da zai ba su 100,000 sai su ba da kai. Ko ba haka ba ne? Kana biyan su 5,000, kana gani ka wadatar da su, da zarar wani ya zo ya musu tayin 100,000 sai su ce su za su ba shi dabarar, in ka zo ga inda zan kasance, zan ijiye giya kusa da ni, sai ka daure ni. Kafin ka hankara kawai sai ka ji sun shiga, ya wani kana cewa boy, ya ce ina boy ma da kansa ta kansa yake yi yau. Baka san cewa boy ya riga ya sai da kai ba. Masu tsaron wutan nan Allah ya ce mala'ikatun, mala'iku ne. Kaga fassaran da ya musu da ya tashi bayani su wane ne mala'ikun ne, ya ce ghilazun shidadun, ga su ba wani annuri, ba wani murmushi a fuskokinsu da ma za ka iya tunkaransu. Kasan waɗansu ko a nan duniyar ka je ka tarar da jami'in tsaro da ko murmushi baya yi maka, kaga kai ma za ka yi hattara wajen menene za ka ce mashi. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai ai kuma yi magana na mala'iku, sai Allah kuma ya ce shidadun, majiya ƙarfi. Ka tunkare su mana kaji. La yasuna Allah ma amarahum. Allah ya tsayar da su a wajen, ya ce ku tsaya nan ga aikin ku, ba su kuma sabawa umarnin Allah madaukakin sarki. Wa yafaluna ma mene yu'marun, abinda kuma Allah ya ce su aikata kai tsaye ba ja. Da Adam ne sai ya auna dama, ya auna hagu, wannan zai yiwu, wannan ba zai yiwu ba. Musamman wannan lokacin a ce gashi Allah ya ce kaza, manzala sallam ya ce kaza, ya ce to ai Allah ne ya ce wa taqullaha mastata'tum. Bayan sahabbai ko da dutse ne manzala sallam ya ce ku je ku ɗau wannan dutsen, sun san ba zai dauku ba, amma don bin umarni me za su yi? Sai kaga sun shirya sun tunkari mai dutsen. Da haka shine su mala'iku, duk abin da Allah ya ce su aikata abun yi ne kawai, ba one way ne, one way traffic ne, ba juyawa ba dawowa baya. Su ne masu tsaron wannan wutan da Allah yake kira mu da mu ba kawunan mu kariya da na iyalanmu daga gare su. Ya ku yawa masu girma, lallai responsibility, nauyi ya rataya kan iyaye, nauyin tarbiyyar ya rataya kuma a kan wa'anda Allah ya ba ma shugabanci. Shi yasa satin da ya wuce mun ce tarbiyyar 'ya'yanmu is a tripartite responsibility. Abubuwa ne da yake wato bangarori guda uku: gida, makaranta da kuma al'ummar kanta. A baya al'umma nagartattu za su iya tarbiyyar ɗan kowa in ya aikata abin da ba daidai ba, amma a yanzu fa mun yi sakaci. Shi yasa kuma sai kaga kana maƙwabtaka da wanda shine kuma gobe zai kashe ka. Wannan tarbiyyar da muka rasa ne. Nauyin nan mai girma ce, nauyin nan mu sani yana buƙatar jajircewa da yin duba mai zurfi akan abin da zai inganta wannan nauyin, da kuma ƙoƙari a koda yaushe wajen tabbatar da abin da ke yiwuwa wajen samar da wannan tarbiyyar nagartacciya a cikin al'umma. Ya ku yawa masu girma, mu taya ta yin daka wajen yin mai yiwuwa don tabbatar da tarbiyyar 'ya'yanmu. Da wannan ne Allah madaukakin sarki zai taimake mu mu samu ingantacciyar al'umma. Amma in ba haka ba, kukan namu sai dai Allah kada ya san iyakarsa. Kowa ya ba da gudunmawarsa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مستقرا وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ هذه البلاد وسائر بلاد المسلمين من كل.